Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. Sadiya na daga zaune tana kallo a wani tashar Koriya, ta ji wannan ƙamshi. Abin da ya sanar da ita zuwa mai gidansu gari kenan. A shaƙar farko sai take jin kamar hancinta ne, amma a na biyu sai ta tabbatar da cewa shi ɗin ne dai a gidan. Abin da ya sa ta ƙoƙarin miƙewa tsaye kenan don zuwa tarbar shi, inda ta ɗan miƙe da ya yi daidai da buɗe labulen ɗakinta da ya yi. Irin kallon da ya watso mata shi ne ya sa ta shiga wani halin saboda ta san cewa kallo ne na laifi a gare shi. Ashe ka shigo ne? Ya amsa a ɗaɗɗare da cewa na shigo. Sai ya juya zuwa ƙofar fita yana cewa ki same ni a falo. Ɗakin Fatima ya faɗa wacce take barcin safe da ‘yarta manne a jikinta suna baccin su hankali kwance. Shaƙar ƙamshin turaren jikin shi ta shaƙa, abin da ya saka ta ɗan gyara kwanciyarta don tana gani kamar a mafarki ta shaƙi ƙamshin, amma sai ta ji abin so close to her. Da sauri ta buɗe idanunta, yana tsaye a kanta haɗe da hannayen shi yana mai ƙura mata idanuwan shi. Yaya Bukar, ka dawo ne ashe, sannu da zuwa. Yaya hanya? Idanuwan shi akan ‘yar shi da ke barci ya ce alhamdulillah, ina falo ina jiran ki. Sai kawai ya juya zuwa waje. A falo suna zaune su biyu ya same su, fuskar shi a ɗaure yana ƙoƙarin samun guri ya zauna. Fatima ta fito saƙale da ‘yarta a kafaɗa tana kallon sa a cikin mamaki yayin da take ƙoƙarin gano abin da ya sa aka kira su a nan. Kuma a wannan lokacin da ya dawo yana buƙatar hutawa. Saboda ta san cewa idan ya dawo daga tafiya yakan yi ƙoƙarin samun hutu ne da nutsuwa. Amma yau shigowar shi ya sha bamban da na kullum, don hankalin shi duk a tashe yake saboda ta gane haka daga yanayin fuskar shi. Wuri ta samu ta zauna yayin da sauran suka bi ta da idanuwa suna ɗan kawar da kai gefe saboda kishi don ganin yadda ta fito tsaf da ita ga kuma ‘yarta saƙale a kafaɗarta. Wuri ta samu ita ma ta zauna ta kai zaune tana ɗan gyara kwanciyar ‘yarta a cinyarta. Kusan 'yan daƙiƙu 15 bai yi magana ba, sai dai daga cikinsu kowaccensu da akwai abin da take ƙiyastawa a zuciyarta. Sadiya ta ji ya ambaci sunanta daga sama ba tare da ta zaci hakan ba. Da sauri ta ɗago kai tana kallon shi, sai dai fuskarta kamar kullum a ɗaure ta amsa da cewa na'am a taƙaice. Ya ce me ke faruwa a gidan nan cikin mamaki. Ya ce me ke faruwa a cikin gidan nan? Cikin mamaki take kallon shi don bata fahimci me yake nufi ba, ya ce ina sauraron ki, na ce me ke faruwa a gidan nan ne wai? Dan na zo na same ku a cikin yanayin kwanciyar hankali. Alhalin ‘yar uwarku tana asibiti tana bautar Allah. ‘Yan uwana da abokan arziki duk suna a cikin tashin hankali. Amma sai ga shi abin takaici a cikin gidana wai na same ku hankalinku a kwance cikin kwanciyar lafiya babu abin da ya dame ku. Gaba ɗayansu tun da ya fara magana fuskokinsu yana a kan shi suna mai kallon mamaki. Ya ce cikin ɗaga murya, wallahi wallahi idan ba ku yi hankali ba, duk zan ɓata muku rai fiye da tsammaninku. To yanzu me ya laifinmu a ciki da za ka ce haka a gare mu? Tun da dai ba wai za mu koma a kanta mu tare ba. Ke dakata, rufe min bakinki mara kunya kawai. Ke idan har kin san kunya, har za ki iya buɗe baki ki ce mun wani abu a kan Minat? Wai kun manta cewa Minat ‘yar uwata ce ta jini kuma matata da har za ku yi min haka? Me kuke tsammani ne wai kuma? Wai me kuke tsammani ne? Kuna ganin abubuwan da kuke yi ina sa muku ido kamar ba zan iya ɗaukar mataki ba ne a kanku? A gidan da ‘yar uwarku ke cikin irin a gidan da ‘yar uwarku ke cikin hali a gidan da ‘yar uwarku take cikin wani irin hali da Minat take ciki, shi ne har zan zo na samu TV yana min ihu a gida kamar gidan 'yan caca ko dambe. Salawatu ta ce, ai ban kai shi ƙarshe ba, ni ce ke kallon program a ciki. Shut up my friend, ba ki da kunya wallahi, ba ki san me kike yi ba. Sam ba ku da addini kwata-kwata, zama da ku wallahi ƙaddara ne, don ko ni ke a cikin irin halin nan haka za ku yi min. Mamaki sosai zancen shi ya ba su. Dan sai suka ga Mamaki sosai zancen shi ya ba su. Dan sai suka ga ya rage musu. Dan sai suka ga ya koma musu kamar taɓaɓɓe sai maganganu yake sakarwa.
Ya miƙe cikin fitina ya bar su a zaune, ya nufi hanyar fita waje cikin ɓacin rai. Gaba ɗaya suka bi shi da kallon mamaki, babu wacce ta iya cewa uffam daga cikinsu. Suna zaune zugum-zugum inda ya bar su zaune. Sai da suka tabbatar da cewa ya bar gidan sun ji tada motar sannan suka fara cewa cabɗijan. Ashe akwai magana kenan, to me yake nufi? Dan an mai haihuwa sai mu tare a asibiti muna murna ko me? Salawatu ce ta faɗa hakan yayin da ta ja wani dogon tsaki ta kawar da kanta gefe guda. Ni wallahi yarinyar ba ta kai min can ba. Ai ni ma haihuwa ne amma ban ji ya ce a taru a kaina ba sai yau zai faɗa mana haka. Ba zan je ba wallahi. Sadiya ta ce to ni ai dole in tafi tunda idan ba domin Sadiya ta ce to ai ni dole in tafi tunda idan ban tafi ba ƙarshe duk laifin a kaina zai sauka. Idan ma na matsa sai ya min gori ya ce ai Minatu ta yi ɗawainiya da ni daban da lafiya. Haka suka yi ta zancen su, kowa na faɗin albarkacin bakinta akan dan ya ce su tafi asibiti su duba lafiyata. Yana fita ya shiga motar shi ya bar gidan zuwa wani shagon sayar da kayan yara. Inda ya siyo musu kayan sakawa unisex masu kyau da tsada da sauran abubuwan da za a buƙata ga jariri. Ya dawo ya samu ina ta barci, su Gwaggo Abi da Mama Dije, Maman biyu duk suna tsaye a kaina. Hankalinsu a tashe, dan sun ji wai likita ya ce yana ganin akwai inda aka samu problem ne ƙila. Dan ya kamata a ce na farfaɗo zuwa yanzu. Bayan ya ajiye kayan da ya sayo ya ɗan daɗe tsaye a kaina, Mama Dije tana mai bayanin abin da likita ya ce a kaina. Ba tare da ya tanka musu ba ya juya zuwa ɗakin ganin likita. Bai damu sai ya tsaya ɗaukan excuse ba, kawai ya shige abin shi kai tsaye. Tare da likitan suka dawo ɗakin inda likitan ya ɗan ƙara duba lafiyar jikina a hankali. Ya yi ‘yan aune-aune sai yake cewa insha Allahu za ta farfaɗo ba da daɗewa ba. A take hankalin shi ya ɗaga, don sai ya fahimci cewa dabara ta kuɓuce wa likitan kawai. Bai da na faɗi ne sai dai roƙon Allah a kai. Durƙusawa ya yi a bakin gadon yana mai ƙura min idanuwa zuwa wani ɗan lokaci. Ya miƙa hannun shi ya kamo hannuwana ya riƙe su gam a cikin nashi yana ɗan matsawa a hankali. Sai ga hawaye suna zubowa daga idanuwan shi kamar ƙaramin yaro. A daidai wannan lokacin su Sadiya suka shigo ɗakin gaba ɗayansu idanuwansu. Gabaki ɗaya idanuwansu idonsu na akan mai gidan nasu. Mai ya faru? Mai ya kawo hakan ne? An ce wani abu ne wai a kanta? A ruɗe Sadiya suke tambaya, sai Mama Dije ce take cewa jikin ne ya mata nisa don har yanzu ba ta farka ba daga aikin. Dan dama ɗazun da safe da mai sunan malam ya shigo shi ne ta ɗan buɗe ido ta kira sunan shi. Amma daga haka ba ta ƙara buɗe ido ba again. Allah ya sawwaƙa suke faɗi suna ɗan leƙawa guda-guda suna ganin irin yadda nake kwance ina mai da numfashi da guda-guda. Wayar Yaya Abubakar ce ta yi ƙara, abin da ya ɗan sa shi miƙewa daga duƙawar da ya yi kenan. Malam Tsoho ne a kan layin, bayan sun gaisa nake cewa Wada ya bugo min waya yake faɗa min irin halin da suke ciki da Minatu. Abubakar ya ce, haka ne malam, al'amarin duk ya ɗaure min kai, na kasa fahimtar abin da ake ciki. Dan sai nake ganin kamar su ma likitocin abin ya bayar da su ba su san dalilinta na rashin tashi ba har zuwa yanzu. Malam Tsoho ya ce, saurara ka ji abin da zan faɗa maka. Da zarar ka shiga ɗakin ka je daidai saitin kunnuwanta na dama kai mata kalmar shahada sau uku. Sai ka dawo na hagu kai mata irin haka nan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ya faɗa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ƙafa bakwai a kowane ƙarshen babban yatsan ƙafarta. Sai ka tofa mata. Ka riƙe gashinta ka karanta mata shi ma ƙafa bakwai da ya salam ƙafa 100. Sai ka yo ƙasa da hannuwanka a hankali har zuwa kan ɗan babban yatsan ƙafar nata. Insha Allahu duk abin da ke faruwa da ita zai bayyana. A cikin ɗan lokaci idan sauƙi za mu ga alama, idan kuma ba sauƙi za a gane insha Allahu. Godiya Yaya Abubakar ya yi yayin da yake ƙoƙarin fita daga ɗakin don ya yi alwala ya gabatar da abin da malam ya umarce shi da yi min. Bayan ɗan lokaci ya dawo ya fara gabatar da abin da malam ya umarce shi da ya mata. Salawatu ce ta fara fita daga ɗakin don ba za ta juri ganin irin abin da yake wa Minat ba a gabansu. Duk ya wani ruɗe ya susuce ya fita hayyacin shi. Tamkar ba Abubakar da kowa ya sani mai zafin rai ba. Sadiya ta ce za su fita daga waje. Don sai ta ji tsayuwar ɗakin ne mata wuya saboda wani irin kishi da ke a zalzalarta a rai. Bai bar ɗakin ba sai da ya fita zuwa yin sallar la'asar ya dawo shi da Lawal da Malam Abdullahi tare da Suwada.
Dukansu suna tsaye a kanta, sai shi ne kawai ya ɗan duƙa kamar mai sauraron numfashinta a lokacin. Ga yaran kuma suna kuka da alamar yunwa ya fara sa su a gaba kenan. A hankali idanuwana suka ɗan fara buɗewa yayin da nake jin kukan jarirai sama-sama a cikin yanayin da nake. Cikin wani irin murya mai laushi na ce, ku kai su su sha nono mana. Da sauri ya kai kunnuwan shi a saitin kunnuwana yana cewa, Minat, Minatu sannu. Na amsa a hankali da cewa yauwa, ina ƙoƙarin gyara kwanciyata. Da sauri suka yo kaina suna ƙoƙarin gyara min kwanciya don kada na matse ciwo na gurin tiyata. Sai faman sannu suke min suna cewa alhamdulillah. Can na wani ce, wai wai, don Allah ku sake ni. Wallahi ciwo nake ji. Cikin wani irin murya mai ban tausayi, da sauri Baba Wada ya juya sai kawai ya saka kuka cikin wani irin murya mai ban tausayi. Su Dije da Gwaggo Abi da ke ta waje suka yo cikin ɗakin da sauri hankalinsu a tashe. Tana zaune ƙasan tiles ɗin ɗakin tana ba wa ‘yarta da ke rungume a hannunta nono. Waya yana maƙale a kunnenta tana magana daga ciki inda zancensu a kan rashin lafiyar Minat ce. Inda take ƙara musu bayani a kan yadda haihuwar ya zo wa Minatu a cikin tashin hankali, sai dai a nata irin bayanin sai take ganin kamar har da samun guri ya sa Minatu take ƙara narkewa. Shigowar yaranta ɗakin ya sa ta katse wayar da take yi inda take masu magana a kan su cire uniform ɗinsu a kai wa mai wanki. Ta ba su abinci don an riga da an dafa abinci a lokacin. Duk da yaran ba wani damuwa suka yi da abinci ba. A baya ta saka ‘yarta ƙaramar ta goya ta, sai take cewa sauran yaran idan sun gama su same ta a falo. A zaune ta samu Salawatu wacce sai waya take da alamar gulma ne ita ma a lokacin take yi. Tana wani shaƙe muryarta don kada a ji me take faɗa a wayar. Maimakon Fatima ta zauna sai ta ɗan tsaya tana jijjiga ‘yarta da ke son yin barci a baya. A daidai lokacin da Salawatu ta kai ƙarshen wayarta ta ɗago kai tana cewa, ina nan ina zancen wannan abin mamakin na gidanmu ne, mutum duk ya kasa sukuni a kan mace ɗaya. Fatima wacce take a tsaye tana ɗan jijjiga ‘yarta sai ɗan murmushi ta yi. Tare da ɗan kaɗa idanuwanta ta ce, bari kawai. Allah ya kyauta. Salawatu ta ce, ni wallahi abin mamaki yake bani. Yanda duk ya rikice ya zama wani susutacce. Murmushi Fatima ta ƙara yi don yanzu tsam take ba ta yarda da zancen Salawatu sosai. Saboda irin huɗubar da uwarta ta yi mata akan zancen haɗin kansu. Don haka ba yarda ta furta komai ba sai cewa da ta yi. Ai kin san akwai zumunci mai ƙarfi a tsakaninsu, ga ta kuma matar shi ce. Kin ga kuwa ko ba aure a tsakaninsu akwai zumunta mai ƙarfi da zai sa shi a wani hali. Kai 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 kai, kin bani mamaki da har kike faɗin haka. Kina nufin cewa saboda tana ‘yar uwar shi yake wannan rawar ƙafar a kanta? Daga inda yake tsaye yana jin zancen su ya ɗan gyara tsayuwar shi don ya ji me Fatima za ta ce again. Fatima ta ɗan duka a saman kujerar da ke daga gefen tana cewa, amma kuma fa kin san sha'anin haihuwa daban yake, balle wacce aka yi wa CS. Ga ɗiya uku an cire mata a jikinta, ko da ba CS aka yi mata ba, ai dole ne ta ji jiki sosai, don fa akwai wuya a haihuwa sosai. Ƙwas-ƙwas suka ji alamar shigowar shi gidan daga waje. Shiru suka yi babu wacce ta ce ƙala lahu daga cikinsu, kuma sai faman yi mai sannu da zuwa suke. Ita Salawa tare da cewa ya mai jiki da sauƙi dai yanzu ko? Mamaki sosai na irin makircin Salawatu ya kama shi, don ta ba shi matuƙar mamaki. Bai tanka musu ba kawai ya sa kai zuwa faɗin shi, har ya fara tafiya sai ya juya zuwa faɗin Sadiya don ya yi magana da ita. Yanzu Rukayya kina nufin haka zan zauna ina kallon irin yadda yake wa matan shi rawar ƙafa a gidan nan? Ki duba fa tun da yarinyar nan aka ajiye ta a asibiti wallahi in faɗa miki babu wani kulawa da yake nunawa yanzu. Kwata-kwata hankalin shi yana gurin wannan yarinyar, ni wallahi sai yanzu nake yarda da zancen maman shi da take cewa irinsa a gida halaka ne, don mutum ba zai gane komai ba a gurin miji. Bai san me na cikin wayar ya faɗa mata ba, amma sai ya ji Sadiya tana cewa, ni kin san ban fiye yarda da irin mutanen nan ba, ki duba fa yadda suka mayar mana da uwa wata dodo a cikin mutane. Gaskiya ni zan ce in dai wanda zan tafi gurin boka ko malam ne gaskiya ba zan tafi ba. Kafin ta ce wani abu sai ya murɗe ƙofar shiga gurinta.
Irin kallon da ya mata ya sa ta kaɗuwa, amma dakiya irin nata sai kawai ta dage tana cewa a irin muryarta, har ka shigo ne, yaya mai jikin take? Da sauƙi dai zuwa yanzu ko? Ita ma ba amsa, don a lokacin Sadiya ta yi mutuwar ba shi mamaki sosai. Saboda bai taɓa zaton cewa kishinta ya kai haka ba, da har idonta zai iya rufewa a kan ‘'yar uwarshi. Ashe mata ba su da tausayi irin haka, saboda kishi idanuwansu ya rufe, har su kasa tausayin irin halin da ‘'yar uwarsu take a ciki, saboda kishin banza da suka saka a ransu. Shi dai yana yawan samun sa'ar mata ta hanyar kishinsu da ya yi yawa har idanuwansu ke rufewa. Yanzu duk irin tashin hankalin da yarinyar nan take a ciki bai sa jikinsu ya yi sanyi ba, sai ma ƙara taurin da suke yi. Abin mamaki wai ma sai Fatima ne ta ɗan yi taushi daga cikin makircin nasu. Abin da ya ƙara ɗaure mai kai shi ne irin yadda a gaban shi suke nuna concern ɗinsu da rashin lafiya, wai har da tambayar yaya mai jiki. Shin wai duk mata haka suke ne kenan, ko kuwa dai shi bai yi dace da masu halin ƙwarai ba? Kenan har ita Minatu ɗin halin da ke gare ta kenan? A take wani zuciya ya ce mai sam ba haka ba ne, don a tare da shi da ita suka yi jinyar Sadiya da ta yi ciwo. A lokacin da Salawatu ta bar gida haka ta dinga roƙon shi akan ya yi haƙuri, kuskure ne aka samu. Ita ce kuma silar zaman ɗiyar Fatima a gidan, kai har ma Fatiman kanta. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke tare da kaiwa Sadiya kallo yana cewa ta dafa mai ruwan shayi yanzu, don shi kawai zai iya sha a lokacin. Kafin ya fito daga fat ɗin Sadiya ya samu Salawatu da Fatima duk sun watse daga gurin da ya same su da farko. Yana shiga ɗakin ya faɗa saman gado inda ya ci gaba da tunanin rayuwar duniya. Idanuwanshi suna a lumshe, Sadiya ta shigo ɗakin. Hannunta yana ɗauke da flask ɗin ruwan zafin da zai sha shayi kamar yadda ya ce. Daga inda yake a kwance yana jin sautin duk abin da take gudanarwa a ɗakin. Ba tare da ya buɗe idanuwan shi da kuma hannun shi da ya sa ya ɗan kare fuskar shi da shi ba. A hankali ta dawo bakin gadon da yake a kwance ta zauna ɗan nesa da shi kaɗan. Tana mai fuskantar shi sai dai ta yi wani numfashi sannan ta ce, Abubakar, dama magana nake son yi da kai. Don ina son na ɗan yi tafiya zuwa birnin Kebbi saboda na daɗe ban zo duban su ba. Wani huci ya yi yana dafe da goshin shi ya ce cikin wata irin murya, yanzu kuma zuwa birnin Kebbi ya zo maki a zuciya? Na ga da can baya idan na ce ki tafi, sai ki ce min ba za ki tafi ba, don ba kya son dogon tafiya. Abin mamaki sai ga shi yau da bakin ki kike cewa kina son zuwa ki duba su. Ya ƙarashe da cewa good and fine, sai dai ki sani mutum ya ɗebo kaɗan don gudun afkawa daga ciki. Don wallahi idan mutum ya ɗebo da zafi bakin shi. Ta yi mamaki ƙwarai da kalaman shi, don a zatonta bai ji abin da ta faɗa a waya ba. Kawai dai yana ce mata haka ne don kawai matsalar mahaifiyarta da aka yi case ɗin Dodo ya sa yake mata gatse a kai. Shiru suka yi gaba ɗayansu, babu wanda yake iya furta wani abu, kowa da abin da zuciyar shi ke saƙawa. A hankali ta miƙe don barin ɗakin saboda zuciyarta ya ɓaci a irin maganar da ya faɗa mata, saboda yanzu ba ta da bakin ba da amsa don mahaifiyarta ta zubar masu da mutunci. Ko idan kin fita ki rufo min ƙofa na, don ba na son damuwa da yawa. Ina buƙatar hutawa. Ɗan juyowa ta ta dubi gurin da yake kwance inda har zuwa yanzu yana a yadda ta same shi a kwance. Ta san cewa mai iya canza wa Abubakar halin shi sai Allahn da ya halicce shi. Yana jin fitarta ya san cewa ta fita daga ɗakin, sai ya sauke ajiyar zuciya tare da ɗan murginawa. Yana mai ci gaba da mamakin mata. Ya rasa gane me suke wa kishi haka a tsakaninsu. Dan shi ya ga cewa duk abin da zai musu a tare yake musu. Idan ma har ƙaruwa ne, ai Minatu ce ake ƙaruwa. Dan su yana wa iyayensu alheri har ma da su ɗin. Amma ita Minatu sai dai ya wa iyayenta tare da sauran mutanen gida, kuma ba ta taɓa damuwa da zancen. Alhamdulillah, dan yanzu na ɗan samu sauƙi, don idan an gaishe ni ina gane mutum, zan kuma iya karɓawa. Ƙarfe 7 na safe yana a cikin asibitin inda suke gaisawa da su Gwaggo Abi da Maman Biyu. Yana tambayar su ya suka kwana, ya jikin mai jiki, ya jiki da sauransu. Ba tare da ya jira amsa daga gare su ba ya fara tafiya zuwa ɗakin da nake a kwance. Ya same ni a kwance Idanuwana a lumshe tamkar mai bacci. Ƙamshin turaren jikin shi ne da ke hancina ya saka ni buɗe idanuwana a hankali na sauke su a cikin nashi. Inda na mayar a hankali na lumshe idon nawa. A hankali na motsa bakina tare da faɗin yayana. Sai mutum ya saurara a hankali zai fahimci me nake nufi tare da gane abin da nake yi. Irin yanayin da ya ga idanuwana a ciki shi ne ya ba shi tsoro. A hankali ya durƙuso gabana idon shi ƙyam a kaina kamar mai son ganin wani abu a jikin nawa. A sanyaye na ji muryar shi gab da kunnuwana yana cewa ƙanwata ya jikin naki? Me kike jin yanzu, me ke damunki? A cikin wata irin murya mai nuna tausayi da kuma rikicewa ya yi maganar tamkar zai fashe da kuka. A cikin daurewa irin na mai jin jiki sosai na buɗe bakina a hankali na ce mai, tare da ƙoƙarin nuna gurin da aka yi min aiki na ce ciwo zafi a hankali tare da ƙara lumshe idanuwana a hankali. Ji ya yi tamkar ya rungume ni don wani irin tausayina da ya tsirga mai a zuciyar shi. Kamar a ce ya mayar da ciwon a kan shi. Wannan yarinyar da ke wahala ta huta haka nan. Kusan wata 7 mutum yana ta wannan irin wahala haka ba hutawa. Hannun shi ya miƙa ya riƙo hannuwana yana cewa Ubangiji Allah ya baki lafiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.